Ga sabon gwamna nan a Jigawa.
Mustapha Sule Lamido ka zama hantsi gidajen kowa. Mun faɗa mun daɗa yau sabon Murtala.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A yau 4 ga watan Yulin shekarar 2022, a ci gaba da rubutun manufar ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa Alhaji Dr. Mustapha Sule Lamido kashi na biyu. Yau ma ya fara wallafa rubutun nasa na manufarsa kamar haka. Ya ce yau zan fara da roƙon al'umma da su je su karɓi katunan zaɓensu na dindindin, wato PVC a turanci, a ofishin hukumar zaɓe da ke ɗaukacin ƙananan hukumomi. Waɗanda kuma ba su yi rijistar zaɓe ba, su daure su gaggauta yin hakan. Hukumar zaɓe ta INEC ta tsawaita lokacin yin rijistar zaɓe tun daga ranar 30 ga watan Yunin shekarar 2022. Ina kira ga dukkan 'yan uwana mutanen jihar mu ta Jigawa a bar alfaharinmu da mu amfani da wannan dama domin yin rijista ga wanda ba shi da ita. A yau kimanin katunan zaɓe na dindindin guda miliyan 20 ne a jibge waɗanda ba a karɓa ba a faɗin Najeriya daga watannin Yuni zuwa Disamba shekarar 2021. Akwai katunan zaɓe 33,183 da ba a karɓa ba a faɗin jihar mu ta Jigawa kaɗai. Mu yi rijistar zaɓe ita ce 'yancinmu wajen sauya makomar jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Kafin mu ci gaba, ina so na yi ƙarin haske akan abubuwa guda biyu. Na farko, shawarwarinku za su iya yin tasiri wajen kyautata waɗannan manufofi namu. Hakan na nufin koyaushe za mu iya yi musu gyaran fuska su dace da ƙarin buƙatunku da kuke turowa a kullum. Ƙofa a buɗe take don jin naku ra'ayoyin domin saka sa inda ya dace. Dama ai a zahirin gaskiya manufofin ba wai nawa ba ne ni Mustapha Sule Lamido, na mutanen jihar Jigawa ne baki ɗaya. Na biyu, zan ci gaba da tuntuɓar dukkan sassan jama'ar da nake so na hidimtawa, saboda ba ni ne kaɗai na san maganin matsalolin da muke ciki ba. Wannan na nufin ba wai burina ne na yi mulkin jihar Jigawa kaɗai ba. Burina shine mu haɗu da ku tare don kaiwa gaci. Don cimma burukanmu na ci gaban jihar mu ta Jigawa a bar alfaharinmu, za mu buƙaci haɗin gwiwa da masu ruwa da tsaki a ciki da wajen ƙasar nan. Saboda haka, tun na fara tattaunawa da shugaban ƙasar gobe idan Allah ya yarda, mai girma Atiku Abubakar, kan buƙatar bawa Jigawa kulawa ta musamman idan Allah ya sahale masa. Sannan na fara ɗaukar matakai domin samun cikakkiyar fahimta kan yadda za a samu haɗin gwiwa da hukumomi da ƙungiyoyi na ƙasashen duniya domin ci gaban Jigawa da mutanenta. Ɗan takarar gwamnan ya ci gaba da cewa, daga bibiyar ra'ayoyin jama'a na fahimci cewa akwai masu shakku game da yiwuwar ko za mu iya aiwatar da waɗannan manufofi. Wasu masharrantan ma sun rawaito wai mun yi ikirarin gudanar da jihar Jigawa ba tare da kuɗaɗen gwamnatin tarayya ba. Wannan ba gaskiya ba ne, mu ba masu siddabaru ba ne. Abin da muke cewa shine muna da tsare-tsaren gajere da dogon zango waɗanda za su kai Jigawa dukkan wani mataki na ci gaba sannu a hankali. Nasarar aiwatar da waɗannan tsare-tsaren kuma zai dogara ne da irin haɗin kai da goyon bayan da jama'a suka bamu. Yanzu haka an ayyana jihar Jigawa a matsayin jiha ta uku mafi talauci a Najeriya, inda akalla kaso 87.2 cikin ɗari na mutanenta suke cikin matsin rayuwa. Wannan wani babban abin takaici ne da ya kamata mu yi aiki tukuru tare domin canzawa. Kiyasin ƙididdigar jama'a na shekarar 2022 ya nuna cewa jihar mu ta Jigawa tana da mutane 6,842,307. Kenan jihar tamu tana da isassun jama'ar da za su iya canza makomarta. Idan da za mu ci nasarar bullo da wani yanayi da zai tallafa wa mutane miliyan 1 kacal su riƙa samun ƙarin naira 3,000 duk sati daga cikin kasuwancinsu. Jimilla za su samar da naira miliyan 3,000 a sati ko kuma naira miliyan 12,000 a wata. Wannan adadi kuwa ya ninka naira miliyan 5,600 da Jigawa ta karɓa daga gwamnatin tarayya a watan Yulin shekarar 2021 sau biyu da kusan kwata. Kenan za mu iya cimma wannan a tare. Yanzu haka muna da ayari na ƙwararru waɗanda suke tattara mana bayanai kan buƙatu da matsalolin ƙananan hukumominmu guda 27. Za kuma mu tsananta tara waɗannan bayanai idan mun ci zaɓe, inda da zarar an rantsar da mu, wanda hakan zai ba mu damar sanin muhimman bayanan sirri na gwamnati, za mu auna halin da Jigawa take ciki. Da zarar mun yi wannan, za mu saki jadawalin aiwatar da manufofi a cikin 'yan satuka. Waɗannan za su yi tasiri kan lokacin da za mu ɗauka wajen aiwatar da manufofinmu. Kamar yadda na faɗa a baya, abin ba su dabar ba ne ko aikin kwana guda. Mataki na gaba shine gaggauta zaƙulo mutane masu kishi, jajircewa da ƙwarewa waɗanda za mu yi aiki tare da su. Alhamdulillah, mataimakina Dr. Babandi Ibrahim Gumel ƙwararre ne Wanda tare da shi tun ma daga yanzu mun fara rubuta sunayen nagartattun mutanen da za mu yi aiki da su. Damuwar mu ita ce ƙwarewarsu da kishinsu, ba wai shahara ko buwayarsu ba. Za mu bullo da hanyar tantance ƙoƙarin jami'an gwamnati lokaci-lokaci, kuma za a maye gurbin duk wanda baya aiki yadda ya kamata. Babu wanda zai zama shafaffe da mai matuƙar ba jihar mu ta Jigawa ce a gabansa ba. Tunanin cewa haɗin kai ba zai samu ba a Jigawa, wannan munanan zato ne, inda da zarar mun kafa amintacciyar gwamnati mai adalci ga kowa, za a samu dunkulewar mutane domin kawo ci gaba. Haɗa kan mutane ba wai yana nufin kawar da bambance-bambancen da ke tsakaninsu ba ne. Hakan na nufin ba su ƙwarin gwiwa da tausasarsu, ta yadda waɗancan bambance-bambance ba za su hana su yin aiki tare wajen ci gaban al'ummarsu ba. Muna da manufofi kaifiyan kan hakan, waɗanda a yanzu ba za mu fito da su fili ba sai lokacin yayi. Za mu inganta mulki a ƙananan matakai ta hanyar tabbatar da gwamnatocin ƙananan hukumomi masu 'yanci da tsari. Za mu sake fasalin ma'aikatun gwamnati domin rage ɓarna, inganta aiki da mayar da su hadiman al'umma ba na wasu tsirarin mutane ba. Ina sana kuma da fargabar da wasu mu suke yi game da ƙwarewata. Ina da abubuwa guda uku da zan faɗa akan wannan. Farko dai, aikin gwamnati ko riƙe tarin mukamai ba shine kaɗai ma'aunin ƙwarewa ba. Misali, da yawa ba su taɓa shiga gwamnati ba, amma suna da baiwa iri-iri. Shugabanci ba aikin ofis ba ne kawai. Ƙwararren ma'aikacin gwamnati zai iya zama rarraunin shugaba. Abu na biyu shine, a Najeriya tun a shekarar 1999 mun ga yadda aka zaɓi ma'aikata da waɗanda suka riƙe tarin mukaman gwamnati tsawon shekaru, amma ba su tsinana abin kirki ba. Marigayi Abubakar Rimi ya zama gwamnan tsohuwar jihar Kano yana ɗan ƙasa da shekaru 40 a lokacin da wasu suke ganin bai ƙware ba. Amma a yanzu ya zama babban abin alfahari a tarihin Najeriya. Na uku, sarrafa kujerar gwamna ba aikin mutum guda ba ne. Kujera ce da ake gudanar da ita da taimakon majalisar zartaswa da ma'aikatan gwamnati tare da sa idanun majalisar dokoki da ɓangaren shari'a. Gwamna ba wai mutum ne da yake da ikon yin abin da ya ga dama ko yanke hukunci shi kaɗai kai tsaye ba. Da wannan, ina ganin na kammala muƙaddimar manufofina ga jihar Jigawa. Nan gaba zan mai da hankali kai tsaye wajen bayanin gundarin abubuwan da ke gabanmu waɗanda muke sa rai za su kai jihar mu gaci. Abu na gaba a wannan batutuwa shine ilimi, sanin ilimi, sannan kuma ƙarin ilimi. Na gode, gobe ta Allah ce.
Santuraki na kowa.
Jigawa kai za mu miƙawa dama.
Santuraki na
Wannan shine saƙon manufofin ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, Alhaji Mustapha Sule Lamido, Santurakin Dutse. Ni da na karanta, sunana Zunura Ishak Jibril, 'yar mutan Hadeja, nake cewa gobe ta Allah ce.
Dafa mana.
Amin.
Mu da kai muka dogara.
Amin.